Abubakar, ya za a yi da waɗannan? Ya ce, to ainihin shawara na, waɗannan 'yan uwanmu ne, dukkansu danginmu ne. A cikin hada Abbas ba wa mahaifin manzo Allah ce, duk suna tare. Ni ina ganin wanda ya kamata mu musulunci muna buƙatan kuɗi na aiki, su sai kansu, kar mu bautar da su, mu sake su, sai mu tafi taimako a musulunci. Ya ce, to na ji naka. Sai na Umar mai yana ga ce, ni shawara na a kashe su duka, a yanka su, a yanka su. Manzo Allah ya duba, ga sai na Abubakar ga matsayinsa, ga sai na Umar ga matsayinsa. Ya ce, tawa wannan ya ce a yanka, wannan ya ce a sake su. Sai ya ce, to amma ro kai haƙuri, suna na annabin rahama, zan ɗauki rahaman nan, kar ba zan bi irin naka ba. Ka ce, to sai ku yi, amma inda ne kaga wancan yanka shi zan yi, sai an yi kogin jini a nan. Ai ni ban yanka tsakanin da shi, yanka kawai. Me za a yi da yan iska ga suna yana magana? Ce, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Kai Abbas, baba na, da kai zan fara, ka ban shi kanka ka ba da kuɗi. Ya ce, ya Rasulullah, ban da kuɗi, ban da kuɗi. Ya ce, haba baba Abbas, ka tuna ran da za ka fito da daddare, ka kira matanka Ummul Fadl, ka ce ga kuɗi nan a wuri kaza, a wuri kaza, ko ka kashe, ko an kashe ka wajen yaƙin wannan yaro. Dama fa an ce kana magana da Allah, dama an ce kana magana. Wai san wannan magana tsakan dare ne fa daga ni sai ta dan ya ce, to haka aka yi kawai? Ce wallahi haka aka yi, wallahi. Sai Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai annabin rahama ne, ba ka yin abu canza, amma da an kashe sun da yafi da zarge shi ma sai ya gabatar da afuwa kamun Allah ya ce don me, sai ya ce afallahu anka, afallahu anka, lima azinta lahu. Bai cewa lima azinta ba, irin ibn Ali innahu laysa min ali kai wala tasalani ma laysa laka bihi ilmun da yake shi ne wani aka ce kar ka ƙara tambaya. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda matsayin shi wajen Allah, Allah bai ce don me, sai ya ce irin na Umar ba. Sai kuma yana kuka. Sai na Abubakar sai Abubakar, ka gani, Allah ya fi son Umar, amma kuma ya ce tun da na yi bayan da dai, bayan da dai. Sai na ya ce, ai na gaya muku, yan iska yan kasuwa shi, yan iska yan kasuwa kan yi haka ake. Sai na Rasulullahi da sauransu su yasa suka fi kowa wajen son manzon Allah. Shi ko sai na Usman gaba ɗaya duk dukiyarsa na manzon Allah ne. Ya shirya yaƙi, ya ba da dinari 1000, ya ba da raƙumi 1000. Allah ya manzo Allah ya ce, ma darra Usmanu ma fa'ala ba'da yau. Saboda son annabi, annabi ya aura mashi yarsa ta farko ta rasu, ya ƙara masa na biyu ta rasu, ce da wallahi da ina na uku na baka. Shi yasa ake ke ambatan shi Zunnurai ne. Ya kuma gaya masa cewa kai kashe ka za a yi, za mu haɗu da kai. Sai na Ali haka. Sai daga duk wanda kaga ya fi daraja a musuluncin nan, masoyin manzon Allah. Saboda haka sahabbai suka fi kowa daraja. Maza Allah ke cewa duk abin da za ka yi ba za ka kai sahabi ba, kai ta zama wa wali ko waye, amma so ba ya fi ƙarfin ka, ko Kurfi ko me ka zamo. Amma dai in aka ce wannan ya ga annabi, ya kare musulunci a wajen sauran, yana gaban ka. Saboda sahabban manzon Allah dukkan su sun ɗauki rayuwarsu wato kamar rayuwar kiyashi ne a tashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani ana cewa shi Jafar Tayyar, an je ya aka ji masa ciwo, sai da aka yi masa makami 70. Maza Allah yana da wani sai a cikin rundunar yaƙin nan ban ga Jafar da yara ba. Aka ci kila yana cikin marasa lafiya ko matattu. Ya kaji a duba shi. Ana zuwa a duba shi, an mishi makami, bai gari ya mutu ba. Annabi ne ya zuwa duba ga ce, ka ce ma annabi yana gashe shi, sai mun haɗu a lahira. An mun bankin na san ba zan tashi ba, amma ga sako zuwa sahabbai, ka gaya musu in ji ni, duk wanda ya aka karya haƙorin manzan Allah, ko aka ji mai ciwo, ko aka mutu kashe manzan Allah yana da rai, da sauran sahabi dai su tanadi abin da su gaya wa Allah, su tanadi abin da za su Allah. To haka ne suka yi ta son manzan Allah, Allah ya fifita su. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine kadai zaka so son shi ba asara a ciki. Manzo Allah ne kadai zai ce dutse ma ya shiga aljanna duk yana son sa. Jabalin yuhibbuna wa nuhibbuhu, jabalun min jibalil janna. Dutsen Uhud ya shiga aljanna don son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jakin manzon Allah ma ya shiga aljanna, yana cewa daga cikin dabbobi yan aljanna. Mai jaki yana sallah, dutse yana sallah.
A'a, son manzon Allah ne. Shi na ce mana habba.